Ya Allah, ka sa Bola Ahmad Tinubu ya faɗi. Ya Allah, ka sa kada ya ci shugaban ƙasar Najeriya. Ya Allah, ka sa me takin Atiku Abubakar ni kaga ban san matakin sa ba saboda ma ni to Wazirin Adamawa, Allah ya sa ya ce zama shugaban ƙasar Najeriya. Ya Allah, ko da babu alkhairi cikin zamowan Atiku shugaban ƙasar Najeriya, kai fa'alul lima yurid ne. Ya Allah, ka canza shi ya zama alkhairi. Ga nan manyan manyan malaman mu, ni na san wani babban malami ma a ƙasar nan ya fito ya ce shi Tinubu zai, har ya ɗauki hoto da shi. Haka ne? Da kansa ya ce shi Tinubu zai. Gashi da gashi ga Tinubu ma. Haka ne? To mu ma dole mu fito mu faɗi wannan za a yi, mu ba za a yi Tinubu ba. Mu kuma Atiku za a yi. Insha Allah. Duk wanda ya sanya da babbar waya ya ga wannan bayanin a social media, ya yaɗa shi. Ya Allah, duk wanda ya yaɗa wannan da'awar da muka yi akan zaɓen Atiku ka zaɓi Tinubu, ya Allah, duk abin da yake nema duniya da lahira, ya Allah, ka bashi. Ya Allah, duk datan da ya kashe ya yaɗa wannan karatun don duniya ta ji da kowa, ya Allah, ka sa aljanna ce masa. Ba za mu zaɓi Bola Ahmad Tinubu fa. Wallahi ina ƙara gaya muku, wallahi ba za mu zaɓe shi ba. Ni kam duk wanda na isa da shi a duniya daga mata na, shi yasa aka ce ku yi mata da yawa. Yanzu mata na huɗu, wallahi tallahi. Kuma ni yanzu ka san Allah, ɗan ƙarami nake a cikin gidanmu da familin mu, amma saboda ni baya tashi hankali da kowa, wallahi tallahi aka zanna mitin nace Atiku za a yi, wallahi a cikin 100 da kira samu uku wanda ba su zaɓe shi ba. Wallahi duk familin mu za a zaɓe shi. Kuma duk wanda muka isa da shi, in dai ɗalibin mu ne, wa za ka zaɓa? Ku ƙarisa sunan mu na sai Allah ya karɓa don sha Allah.